Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, na farko politically da ya cire ka yayi daidai, domin ba da guminka aka kafa gwamnatin Kwankwasiya ba, kuma mukamin da aka baka na special advisor ka raina wannan ma ba karanka bane bai kama. Kuma da ka tafi Abuja yanzu ko Barau kake magana shine ya nemo maka mukami, tunda yanzu shine jagoran APC, Ganduje an daina yayinsa Abuja. To ina so in amfani da wannan dama in tabbatar maka da cewar APC a jihar Kano, ko in ce a arewacin Najeriya gabaki ɗaya, ko da yaƙi za ta shigo Kano, ko me za ta yi a 2027 ba za ta ci zaɓe ba. Fitar da mai a naira 210 ya koma naira 1,200 da wani abu. Wallahi ni tausayin duk mutumin da ya samu kansa a APC nake.
Kuma jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da
Mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taba ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
To na ji tsohon shugaban hukumar haraji ta jihar Kano a Sani Dambo yana wasu maganganu game da mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yana cewar kamar shi mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf shine baya ƙaunarsa ko kuma shine baya son sa da zama a wannan kujera ta shugabancin harajin jihar Kano. To ba shakka waɗannan maganganu naka cike suke da saƙonni ƙwarai da gaske. Mu dama 'yan Kwankwasiya masu kishin jihar Kano, masoya mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, zaman ka shugaban haraji a hukumar haraji ta jihar Kano ƙarƙashin gwamnatin mai girma gwamna Injiniya Abba, muna kallon sa a matsayin wata irin baƙar mummunar ƙaddara da idan Allah ya ƙaddara wa mutum ita a rayuwa bayan da ya iya. Dama kuma yana daga cikin shika-shikan imani mutum ya imani da ƙaddara mai kyau ko mara kyau. To wannan imani da ƙaddarar ne yasa kawai muka karɓe ka da haƙuri. Kuma wannan abu da ka faɗa ba wai sukan mai girma gwamna kai ba, da kana reasoning a maganganu da zaka gane yabansa kai. Domin mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf abin da iya faranta wa al'ummar jihar Kano matuƙa ƙwarai da gaske, domin idan aka tsaya aka duba na tsanaki ba ka da wani haƙƙi a cikin Kwankwasiya da za ka hau kujera makamanciyar wannan ma, domin ka riƙe wannan kujera da kai da Ganduje ba abin da ba ku yi ba. Saboda haka mun yi gwagwarmaya mun kafa gwamnatinmu ba gudunmawarka ko kusa. Kana wani gorin wai an je Dawakin Tofa an sauka a gidanka. A wannan lokacin kai alfarma ko zuwa gidan naka da aka yi kai aka yi wa alfarma. Ni dai na san akwatinka baka da iko a kansa, ballantana kai maganar mazaɓarka, ballantana kai maganar Dawakin Tofa. Kuma sauke ka da mai girma gwamna yi, mu mun ji daɗi. Da mu a zaton mu ma ba shi ne yake da hannu dumu-dumu wajen sauke kan ba, sai da ka fito ka gaya mana, sai ka ƙara masa daraja da kima da muhibba. Saboda
Amma wai da duk kun san da hakan ku dinga zawarcinsa kuna cewa kun samu wani gwarzo har kuka da sake da shi kujerarsa.
Waye ya taɓa Kai ka taɓa jin nayi maganar Dambo? Ko da ya shigo cikin namu aka ce ma shine shugaban hukumar haraji, ni inda ma hukumar harajin yake na taɓa kallo saboda Dambo yana ciki. Saboda haka dama baka da haƙƙi a ciki. Cire ka da mai girma gwamna yayi adalci, yayi balancing, yayi abin da ya kamata a siyasance. Sannan kuma idan muka kalli irin abin da kuka yi, kai kana cewa wai ana zargin tsohon gwamna da cewar 'ya'yansa sun shiga gwamnati, wai kai baka taɓa zuwa ofis ɗin Ganduje kaga Balaraba ko Abba ko wani ɗaya daga cikin 'ya'yansa ba, amma shi gwamnan Kano mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf kana ganin ɗansa Al'amin a ofis ɗinsa. To dan ba tambayar da nake so ne maka shine, ganin ɗan gwamna a ofis ɗinsa laifi ne? Ko kuwa masu irin wannan maganganun wai so suke saboda mai girma gwamna Injiniya Abba ya zama gwamna shikenan ba zai musu yadda suke so ba, ba za su ji daɗi ba, sai ya ɗauki Al'amin ya kai shi gidan marayu saboda kawai ya zama gwamna? Laifin yaron Bari in gaya maka, Ba gaskiya bane.
To dai kuma kun tabbatar kenan iyalan gwamnan suna shiga a dama da su.
Shi dan ba ya fi kowa sanin gwamnatin Ganduje ce 'ya'yan gwamna suka shiga aka dama da su. Idan ka isa da ka tsauna a shugaban hukumar haraji lokacin mai girma gwamna Abba yana gwamnan jihar Kano, fitowa za ka yi ka ce Al'amin ya taɓa baka umarni, ko Al'amin ya taɓa turo maka wani kai masa wani abu, ko Al'amin kun taɓa haɗa baki da shi kun yi wani abu na ba daidai ba a matsayinsa na ɗan gwamna. Amma shi kenan kawai mutum ya haifi ɗansa na cikinsa. Ni ɗin nan kaina yanzu duk sanda daga dama zan je in shiga ofis ɗin gwamna.
Shi kuma ɗansa Al'amin shine laifinsa haihuwar da aka yi masa shikenan dan ya shiga ofis ɗin gwamna ya laifi. Zargin da muka yi wa Ganduje shine ita kanta hukumar harajin da ka shugabanta a lokacin kana shugabancin kai Dambo, muna zargin cewa ɗaya daga cikin 'ya'yan Ganduje su ne suke sarrafa akalar wannan hukumar, kai kanka yaron ɗaya daga cikin 'ya'yansa ne. Mu zargin da muka yi wa gwamnatin Ganduje kenan. Sannan duk maganar da kake yi na cewar shi mai girma gwamna shine baya ƙaunar ka, wannan ma yabansa kai, saboda kai ainihin tsatsan Gandujiya ne, kuma al'ummar jihar Kano da 'yan Kwankwasiya ba sa goyon bayan Gandujiya, kuma wannan yayi daidai da koyarwar Ba haka ba, ai bari ka ji.
Gandujiyan na ai tsatson ku ce.
A Ƙaruna da Annabi Musa kowa ya sanya suke, amma da Ƙaruna ya tawaye, wannan tawayen na Ƙaruna bai taɓa daraja da kima ta Annabi Musa a wajen Allah maɗaukakin sarki ba. Saboda haka dan kun taso ko da Hassan da Usaini kuke da mutum, in yi aikin da ba daidai ba shi ta shafa, abin da ya daban abin da kai daban, laifinsa ba zai shafe ka ba. Saboda haka abin da mai girma gwamna ya idan ta tabbata shine baya ƙaunar ka a cikin gwamnatinsa, ya daɗa tabbatar da integrity ɗinsa da mutanen kirki a Najeriya suke kyautatawa mai girma gwamna Injiniya Abba zato da cewar gwamna ne a yau ba gwamna da ya kai mai girma gwamna Abba integrity da girmama manya da kuma jin tausayin na ƙasa. Kuma ya nuna cewar shi mutum ko da yaushe da abokinsa yake mu'amala.
Amma Ce
Wani malami yana faɗa an gama. Akwai wani malami da yake cewa anil mar'i la tas'al wa sal an qarinihi. Kada ka zo kana tambayar halayen mutum, a ka tambayi su wane ne mutanensa, su wa yake ƙauna. Fa kullu qarinin bil maqarini yaktadi. Kowa da abokin burminsa, kowane mutum idan kaga tasu ta zo ɗaya to hali ne ya zo ɗaya, sai hali ya zo ɗaya ake abuta, in ji Bahaushe. Saboda haka kun je akwai zarge-zarge, kun yi cikaranku ba babbaka, ka ce ka ɗebi consultant, mai girma gwamna ya kore su. Wannan tsarin namu, wannan tsarin na Kwankwasiya, wannan tsarin na mai girma gwamna ba a yi shi domin ka ɗebo wasu mutane da kace wajen mutum 100 SA SA ko SSA ko ma wani irin mukami ne ka sa su su zama consultant ko su yi wani aiki don su samu kuɗi a hukumar haraji. Mai girma gwamna Injiniya Abba ba zai lamunci a anshi haraji daga hannun al'ummar jihar Kano kuma ka ɗebo 'yan siyasa ka zuba su a ciki a dinga wakacuwa tashi da kuɗin al'ummar jihar Kano da sunan haraji ba. Saboda haka abin da mai girma gwamna ya na cire ka daga wannan mukami ya yi daidai, ya yi abin da ya kamata, kuma ya yi koyi da Sayyidina Imamu Shafi'i da yake cewa uhibbu salihina wa lastu minhum la'alli an anala bihim shafa'a. Ina son mutanen kirki ko da bana cikin su saboda in samu rabo. Wa akrahu man bi sana'atihi al-ma'asi walau kunna sawa'an fi sana'a. Ina kuma kin mutumin da ba mutumin kirki ba ne ko da ku halayen mu sun zama iri ɗaya. Wannan tawazu ne na Imamu Shafi'i. Saboda haka mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, na farko politically da ya cire ka yayi daidai, domin ba da guminka aka kafa gwamnatin Kwankwasiya ba, kuma mukamin da aka baka na special advisor ka raina wannan ma ba karanka ba ne bai kama. Kuma da ka tafi Abuja yanzu ko Barau kake magana shine ya nemo maka mukami, tunda yanzu shine jagoran APC, Ganduje an daina yayin sa Abuja. To ina so in amfani da wannan dama in tabbatar maka da cewar APC a jihar Kano, ko in ce a arewacin Najeriya gabaki ɗaya, ko da yaƙi za ta shigo Kano, ko me za ta yi a 2027 ba za ta ci zaɓe ba idan ba mukamai za a raba wa 'yan Kano ba. Na ga an ce wai a zo Kano Central a minista shine za a ci zaɓe a cikin birnin Kano. Idan da za a mai da Fage jiha a turo gwamnan APC, a mai da Kumbotso jiha a turo Ba Kwana ya zama gwamna, a mai da Fage jiha a turo Ali Baba ya zama gwamna, a mai da Nasarawa jiha a turo Lamin Sani Zawiya ya zama gwamna, a mai da Tarauni jiha a turo rikakken ɗan APC ya zama gwamna, a 2027 ko da yaƙi APC za ta shigo, al'ummar Najeriya ba za su zaɓe ta ba, ko da ha maza ha mata. Fitar da mai a naira 210 ya koma naira 1,200 da wani abu. Wallahi ni tausayin duk mutumin da ya samu kansa a APC nake. Kuma ina kira ga Barau da wannan ma kulle-kulle da kake na siyasa, da ka mai da hankali wajen taimakon waɗanda suka taimake ka, yaranka irin su Shitima Daki Kuncin nan Sharfadi, idan ka gansu sai ka ga su kaɗai ma zance suke yi, abin tausayi. Da na ga Shitima Daki Kunci kwanaki saura kaɗan fashe da kuka, saboda taimakon da ya kamata Barau yi masa bai yi masa ba, amma ka bige da neman waɗanda suke a Kwankwasiya ba kuma abin da za su yi maka. Wannan tsarin na mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf magana ce ta 2027. Al'ummar jihar Kano, Allah Ubangiji ya yaye musu kunci da tsanani da takaici daga gwamnatin Gandujiya ya kawo mai girma gwamna Injiniya Abba.
Ku ne kuke cewa gwamnatin Gandujiyar ta yi mulki ta 'ya'ya da kuma abokai.
Na'am.
Kuma ana ganin yanzu kwamishinan ku na matasa, shugaban hukumar jin daɗin alhazai, hukumar kula da al'adu da tarihi da wasu wurare, kuma ya kun yi haka haka.
Ba sai ka faɗi yadda aka yi. Mu duk zargin da muka yi, abin da nake gaya maka duk jama'ar Kano sun sani. Duk wani wanda yake aiki a ma'aikatan lafiya akwai ƙwaƙƙwaran zargin 'yar gidan Ganduje ita ce limaminsa.
Abin da ya shafi hukumar haraji, har shi Sani Damban duk da yake wannan magana, muna zargin yaron ɗan gidan Ganduje ne. Tsari na Gandujiya, a ɗebo consultancy, consultant na ƙarya da sunan consultancy, a zo a sa su a ɗebi a anshi kuɗaɗen haraji a hannun talakawa, sannan a yi wakaciwa tashi da su. Gwamnatin mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ba za ta bari ba. Maganar shi zamanin Ganduje magana ake daga shi sai 'ya'yansa. Hatta a ciyamomin local government zamaninsa akwai waɗanda 'ya'yansa ne ake zargin su suka kawo su. Amma ka gaya min ɗaya a cikin ciyamomin nan guda 44 wanda za a ce ɗan gidan mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf Al'amin shine ya kawo shi. Saboda haka sun rasa abin da za su
zaɓen ciyamomin gashi na har yanzu ba a kai ga daidaita ba, wai kasancewa gwamnan naku ma ba a bashi damarsa ba.
Wannan wata magana kake yi daban. Ina magana akan abin da shi wancan Lamin, ba ni sunansa, Dambo yake magana. Abin da nake so na gaya maka, an naɗa
ana ta ganin kiraye-kiraye cewa
an naɗa ka mai bawa shugaban ƙasa shawara akan harkar haraji. Dama muna sanar da cewar ana ta yunkurin za a zo a ƙara wa mutane haraji bayan rayuwa da kuka da mutane haka kurin suna zaman zaman su lafiya, kun gigita al'umma. Abin ₦10 ya koma ₦150, abin ₦150 ya koma 5,500 ko da 800. Haka kurin babu gaira babu dalili. Kamata yan APC su shiga masallaci su ɗau carbi su ta istighfari, amma ku zo kuna wannan magana. Saboda haka abin da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf yayi na ƙin jinin Dambo, kamar yadda shi Dambo yake zargi, idan ta tabbata gaskiya ne, mai girma gwamna Injiniya Abba yayi daidai. Ka ce wai yadda mai girma gwamna yake ƙin tsohon gwamnan Kano Ganduje, ko mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso baya kin sa haka. To in haka ta tabbata, to mai girma gwamna ya bi sahun al'ummar jihar Kano, domin al'ummar jihar Kano su ne suka fi kowa nunawa tsohon gwamnan Kano Ganduje baƙaƙƙiyayya ta siyasa, saboda irin ɗabi'o'i da gwamnatin Gandujiya ta zo ta al'ummar jihar Kano.
Daga ƙarshe
Dambo, muna so mu gaya maka cewar mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf gwamna ne da ya fice a wajen mutunci da daraja da sanin ya kamata. Mutum ne mai son mutanen arziki, mutum ne da yake da tsananin ƙiyayya ga mutanen da yake da zargi a cikin tarbiyyarsu, da yake da zargi a cikin integrity ɗinsu, da yake da zargi a cikin sanin ya kamata.
A ƙarshe, kiraye-kiraye suna ta fitowa cewa shi ya kamata a ce gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya miƙe ya tsaya tsaye da ƙafarsa.
To da a kafar ka kai yake tsaye, Malam Sharfaɗi. Saboda haka mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, kamar yadda al'ummar jihar Kano suka sani, kowane gwamna a Najeriya akwai layin da ya fice a kansa. Mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yi fice a harkar girmama manya, ya yi fice a harkar tausayawa ƙanana, ya yi fice akan harkar integrity, nagarta, gaskiya, tsoron Allah, tawazu da sanin ya kamata. Saboda haka duk mutumin da yake wani rawar kafa ko yake rawar kai ko yake kafa wata structure na neman takarar gwamnan jihar Kano a shekarar 2023, ina ba shi shawara a matsayinsa na ɗan uwana musulmi cewar ya adana kayan aikinsa, domin al'ummar jihar Kano, in kana jin tazarcen da ba a taɓa irin ta ba a jihar Kano, to alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yadda Allah madaukakin sarki, mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf a shekarar 2027 kafin 12 rana an ƙare an gama. Mai rabon shan duka kuma baya jin kwaba sai ya sha. Saboda haka idan barau baka da mafaɗa, ni ina gaya maka, idan kuma kana da su ba sa aikin su ne, to ni na yi aikin da ya kamata su yi a madadin su. Kar ka kuskura ka kashe kuɗinka da sunan neman gwamna a jihar Kano. Jam'iyyar APC neman mukami a cikinta a yau a jihar Kano, ko in ce maka arewacin Najeriya, kai har a kudancin ma, domin duk farashi ɗaya muke siyan kaya da su, ba ƙaramin garari bane ba a siyasance, domin ba wani mutum da ya san abin da yake a siyasance ko ya san abin da yake a ilmance ko ya san abin da yake a addinance da zai ɗauki ƙuri'a ya jefa wannan jam'iyyar ta tsintsiya ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu. Saboda haka muna nan mun zuba ido muna jiran ku duk inda za ku bullo. Allah maɗaukakin sarki shine zai mana maganin maƙiya Kano, maƙiya Najeriya, maƙiya talakawa al'ummar Najeriya baki ɗaya.